Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Wanda bai ji bari ba kashi na 13. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kallon Sadiq dai shi kuma ya tsoke fiskansa, ya ce mata, "Mu je." Ta ce, "Kai ne zaka je ai." Ya ce, "Okay." Ya yi gaba, Jawahir tana bai da shi a baya. Wata mata ce ta gani da ɗaurin zani iya ƙugunta, babu breziya, babu riga. An saki gaban nan bargaza ana tafiya. Girgiza kai Jawahir ta sannan ta sake duban ta ga Sadiq. Ya basar sai dariya yake a cikin ransa. Duk abin da ya san Jawahir za ta ji haushi shine yake mata. Wai ko za ta canja halinta, amma kullum kamar ƙara zuga ta ake yi. Haka suka yi ta wuce mutane, da yake gidan katon gida ne kowa da sashinsa, har suka isa wurin su Jawahir. Baban Jawahir ne ya fito da wasu buhuna a hannunsa. Yana ganin su da ke faɗa murmushinsa, yana musu sanda zuwa, tare da cewa Larba ta kawo musu tabarma. Ta yi sauri ta kawo tabarma, ga bakin birni nan sun zo. Wanda aka kira da Larba ta ce, "A'a, sannunku da zuwa, maraba maraba da ku." A daidai lokacin take fitowa tabarman a hannunta ta shimfiɗa. Sadiq ne ya cire takalmin shi ya saman tabarman ya zauna. Amma Jawahir ta gefen Sadiq ta tsuguna kusa da shi, kamar za ta shige mishi cikin jiki. Gaisawa aka fara yi. Baban Jawahir yana tambayan Sadiq ƙasashen waje. Ya ce, "Alhamdulillah." Baba ya ce, "Ashe kun samu aiki, Allah ya tsare." Sadiq ya ce, "Amin." Sai yanzu Jawahir ta yi magana cikin kuka ta ce, "Ina kwana?" Baba ya ce, "Lafiya ƙalau, ya karatu?" Jawahir bata amsa ba, ta yi shiru. Sai Sadiq ne ya ce, "Karatu lafiya ko?" Ya kalle ta yana murmushi. Kana ganin abun kasan da gayya yake yi. Baba ya ce, "Larba, kawo musu fura." Ta ce, "To." Tashi ta yi ta koma ɗaki ta ɗauko musu ƙwaryan fura ta kawo musu. A gaban Sadiq ta ajiye. Ya buɗe furan ya sha dudayi ɗaya. Sannan ya ce ma Jawahir ta zo ta sha. Ta ce ita kan ta ƙoshi. Dariya yayi sannan ya ce, "Haba ke kuwa, zo ki sha mana, akwai daɗi fa." Da tana ganewa da ba ta sha ba. Kusa da ƙwaryan furan ta matsa ta ciro ludayin ta kai bakinta. Hancinta ya jiyo mata tsami. Tana kaiwa bakinta ta yi saurin ajiye ludayin. Tana wani ɓata fiska. Sadiq ne ya ce mata, "Miye?" Bakin da ta taɓe bata sake yin magana ba. Har Sadiq ya gama sannan ya miƙe. Kuɗi masu yawa ya bawa baba. Shi ko baba sai godiya yake ta yi. Ita kuma Jawahir kyautan kuɗin ya bata mamakiyos. Wannan kuɗi ina Sadiq ya samo su? Ni ko na ce kina cin kina yawo Sadiq ya kuɗance. Ko don kin ga gidansu Innas ba a gyara ba ne ba tukunna. Inda take tsugunne Sadiq ya kama hannunta ta miƙe ya ce mata. Ta yi mishi rakiya, kayanta yana mota sai ta ɗauko. Baba ya ce, "Nan za ta kwana ne?" Sadiq ya ce, "Eh, a nan za ta zauna, zan yi tafiya ne. Idan na dawo zan dawo sai in ɗauke ta." Matsa mun ta yi akan sai na kawo ta gida. Jawahir da ta matse fura a bakinta, sai ta kalli wancan da ido, ta kalli wannan. Haka Sadiq ya ja hannun Jawahir har wurin mota. Suna fita ta furzo da furan ta fara amai. Sadiq ko dariya yake ta yi. Dariyar da tun Jawahir take ba taɓa ganin yayi irin ta ba. Sai ta gama amanta sannan ya bata ruwa ta wanke bakinta. Sai dariya yake ta kuma mata. Jawahir tana gamawa ta ce, "Ba ni kayan nawa, ka sauko min da su duka." Ya ce, "A'a, ki yi haƙuri, 10 zan baki." Ya ƙarasa magana yana ɗaga mata gira ɗaya. But ya buɗe ya ciro kayan nata da kanshi ya miƙa mata. Juyawa ta za ta koma cikin gidan ya ce mata, "Zo." Bata juyo ba ta ci gaba da tafiyanta. Sadiq ya ce, "Baki ji ina magana ba ne ba?" Banza ta yi mishi, dariya yayi sannan ya bayanta. Ita kuma lokacin ta kai cikin gida har ta zauna a saman tabarma. Kusa da ita ya dawo ya zauna ya saka hannun shi a cikin aljihu ya ciro kuɗi ya ce mata anshi. Jawahir cikin kuka ta ce, "Ba na so, ba na so." Ya ce, "Ki yi haƙuri ki ansa kin je?" Jawahir ta ce, "Ba na so." Saman jikinta ya ajiye mata kuɗin. Kuɗin ta ɗauka da sauri ta saka mishi a cikin aljihun shi na gaban rigan shi. Sannan ta ce da shi, "Da in kashe kuɗinka, gara yunwa ta kashe ni." Sadiq ya ce, "Jinan, ba na so ki zo shi ma baba kina sayar mishi da awaki kamar yadda kike sayarwa inna." Jawahir cikin masifa ta ce, "Idan na sayar na babanka ne?" Wani mahaukacin mari ya kai mata sannan ya ce, "Ni ne zaki ce wani babana ne? Kada Allah ya saki ansa. Dan kin ana lallaba ki zaki rana mutane hankali?" Tsaki yayi sannan ya miƙe ya bar cikin gidan. Yana fita Jawahir ta koma saman tabarma. Ta kwanta ta fara kuka tana harbe-harbe. Shi kuma yana fita ya ja mota ya bar ƙofar gidan da kora. Tuki yake amma hankalinsa yana wurin Jawahir. Sai yanzu yake ji dama bai bar ta ba. Wata zuciyar ta ce ka koma ka ɗauko ta. Wata zuciya kuma ta ce ka bar ta kawai kafin ka dawo ta yi laushi. Don matar baban su Jawahir ‘yar bala'i ce. Ba ta da imani ko ɗaya a ranta. Ita ce take dukan Jawahir lokacin tana ƙarama.
Kuma ta riga ta gama da babansa Jawahir. Tsaki yayi sannan ya ɗauki wayansa da ke ringin. Yana fita, ita kuma da gudu da fita daga cikin gidan. Ganin Sadiq ya tafi da gaske ya saka ta fasa wani irin ƙara. Wanda ya sa duk mutanen da suke cikin gidan sai da suka yo kanta suna tambayar ta, lafiya? Kuka Jawahir take tana turjewa ƙasa. Wai ita za a rena wa wayo? Ta yi rayuwar ƙauye sai ka ce wata akuya. Larba ce ta fito cikin ɗakin cikin masifa. Ke, yi wa mutane shiru yanzun nan. Nan ne gidan ubanki, kuma a nan za ki yi rayuwa shegiya. Kina wani yage wa mutane baki? To ni nan ko ƙaramin yaro baya mana kuka. Bari ke katuwa auren bana haihuwan baɗi. Kun san Jawahir da rashin kunya. Cikin masifa Jawahir ta ce, "An je an yi ɗin, idan kin ji haushi ki rufe min baki." Ta karasa magana tana murguɗa baki. Ai bata gama rufe bakinta ba. Jawahir ta ji ruwan dukan ice. Sai da Larba ta yi mata lis, sannan ta ce mata, "Ba ke ba, ko ubanki bai isa ya faɗa min haka ba. Kuma ki sani, a cikin gidan nan idan na shata layi, ko ubanki bai isa ya tsallake ba. Don haka ki ajiye wannan birnin naki, idan ba haka ba, ni ce ajalinki." Idanu Jawahir ta zara tana kallon Larbe. Ta ce mata, "Kalle da kyau, ni ce nan na gagari ubanki. Uwarki ma da ta matsa, ni ce na tura banza duniyar mutuwa. Ke ma idan kika zo da hauka, zan tura ki ne can ki iske ta." Jawahir ta ga inda aka fita masifa da bala'i. Don haka ta koma gefe ɗaya ta durƙusa ta ci gaba da kukanta. Wata katuwan tulu Larbi ta ɗauko ta ce wa Jawahir, maza maza ta je ta kawo mata ruwa. Babu gardama ko rashin kunya ta ɗauki tulun ta fita daga cikin gidan ba tare ta san inda za ta je ba. Tana fita daga cikin gidan ta ga wata mata. Tana ganin ta ta rungume ta. Ita Jawahir ba ta san ko wace ce ba. Matar ce ta ce, "Jawahir?" Kallon ta Jawahir ta yi sannan ta ce, "Ina kwana?" cikin girmamawa. Matar ta ansa sannan ta ce, "Yaushe kika zo?" Jawahir ta fashe da kuka sannan ta ce, "Yau na zo." Matar ta ce, "Me kika zo yi?" Jawahir ta ce, "Hutu na zo." Matar ta ce, "Me ya kawo ki?" Jikin Jawahir ya fara kyarma ta ce, "Tsautsayi ne ya kawo ni." Ta ce, "Ina za ki je yanzu?" Ta ce mata, "Ruwa zan ɗibo." Matar ta ce, "To mu je in raka ki." Suna tafiya, matar ta fara bata labarin Larbe. Ai wannan mata sai kin yi hankali da ita. Dan Larbe bata da imani ko kaɗan. Jawahir cikin rawan baki ta ce, "Me ta yi ne?" Matar ta ce, "Ke dai ki kiyaye, kuma ki guji cin abincinta." Jawahir ta ce, "Idan ban ci ba, to ni me zan ci?" Matar ta ce mata, "To bara ki ci kaɗan daga cikin aikin Larbe. Wani aure ne babanku ya yi, matar ta haifi yaro namiji. Larbe ta tada masifa da tashin hankali, tunda ita ba taɓa haihuwan ɗa namiji ba. Haka ta hura wuta sai da aka saki matar nan. Sannan kuma ta ce, lalle ita ce dole za ta riƙe wannan yaron. Haka babanki ya anso yaron nan ya ba wa Larbe. Yana nan zaune a wurin Larbe. Kawai in faɗa miki Jawahir. Sai zuwa ta yi ta samo. Kin san kulɓa?" Jawahir ta ce, "Me ya kuma kulɓa?" Matan ta ce, "Wani abu ne shi yake haifar da maciji. Za ki ga jikin shi kala-kala ne." To shi ta samo ta yi farfesu da shi. Ɗaki ta kai ta ajiye. To wata yarinyanta tana dawowa ta shige cikin ɗakin. Tana ganin farfesun kawai ta ɗauka ta cinye. Bayan Ashiru ya dawo daga kiwo, ta ce masa ya je ɗaki wuri kaza, ya ɗauko nama ta ajiye mishi. Kuma kada ya bari Maryamu ta gani. Saboda Maryamu ita ce sa'ar Ashiru. Ashiru ya ce mata to, haka ya tafi ɗakin yana dubawa amma bai gani ba. Ya ƙara dubawa bai ga komai ba. Ya ce mata, "Ban gani ba." Tashi ta yi cikin masifa ta nufi ɗakin. Ta duba ita ma bata gani ba. Ta fito tana kiran Maryamu, tana zuwa ta ce, "Kin ga nama a ɗaki?" Maryamu ta ce, "Na cinye." Sai Larba ta fasa ƙara tana ihu tana kuka. Tana cewa ta shiga uku ta kashe kanta. Aiko Jawahir kafin rana ta faɗi, tuni Maryamu ta kumbura ta fara tsatsagewa. Haka yarinyar ta yi ta fashewa. Jikinta yana ta tsagewa har yarinyar ta mutu. Amma duk wannan bai sa Larba ta yi ladabi ba. Maman Ashir tana jin labari ta ɗauki ɗanta. Don haka ke ma sai kin kula. Kin ga na yi nan. Ga gurin ruwan can sai ki je ki ɗeba kin ji ko? Jawahir ta ce, "To na gode." Bayan ta tafi ne Jawahir ta ce, "Lallai kin ga ishara. Shi yasa idan zaka gina ramin mugunta, ka yi shi ƙarami. Domin idan ka gina shi babba zaka iya faɗawa. Ta rasa ita ta huta." Tsaki ta yi a daidai lokacin da ta tsuguna a bakin ruwan ta saka tulun ta fara ɗiba. Lokacin da Sadiq ya isa ƙofar gida, wani dattijo ya gani a tsugune. Fakin ya yi sannan ya fitar niyyar shiga cikin gidan. Mutumin ya yi mishi sallama. Sadiq ya amsa masa suka gaisa. Mutumin ya ce, "Don Allah Jawahir nake nema." Sadiq ya ce, "Lafiya dai ko?
Mutumin ya ce, "Dama takardun gidan na dawo da su. Ina son ta bani kuɗi na ne, ina da uzuri da su." Sadiq ya ce, "Yaushe ne ta anshi kuɗin ne?" Ya ce, "An ɗan daɗe sosai gaskiya." Sadiq ya ce, "Nawa ne kuɗin?" Mutumin ya ce, 200,000 ne. Sadiq an san takardar ya yi duba. Ya ga ba wata takardar gida bace ba, kuma ba takardar fili bace ba. Abin da aka rubuta a jikin takardar shine, "Tsoho, ka yi wauta da ka bani kuɗinka. Wanda ka ba ya karanta wannan saƙon zai faɗa maka haka. Idan kuma kai gigin zuwa gidanmu, ka faɗa ma azzalumi. Da kai da shi duk sai na yi maganin ku." Tsaki Sadiq ya yi sannan ya ce, "Baba, da ta baka baka ba wa kowa ya gani ba?" Baba ya ce, "Babu wanda na bawa. Iyali na ce ba ta da lafiya, shi yasa nake buƙatan kuɗin." Sadiq ya ce masa to. Mota ya koma ya ɗauko kuɗin ya bashi. Ya ansa ya yi masa godiya sosai ya tafi. Shi kuma ya shiga cikin gida. Sallaman Sadiq ya sa Inna fitowa daga cikin kicin, tana masa sanda zuwa. Ansawa ya sannan ya mata barka da aiki. Ta ansa tana cewa, "Ina Jawahir ɗin?" Ya ce ya bar ta a ƙauye. Inna ta ce, "Ba zai yiwu ba, sai ya koma ya ɗauko ta." Sadiq ya ce, "Ki yi haƙuri, kwana 10 kawai za ta yi." Inna ta ce, "Sam, Sadiq sai ya koma ya ɗauko ta." Sadiq ya ce, "Don Allah ki barta, zan yi tafiya ne gobe. Sati ɗaya zan yi, idan na dawo zan je in taho da ita Inna." Inna ta ce, "To shi kenan, Allah ya kai mu." Jawahir ta yi sallama da tulu tiki-tiki a kanta ta shigo cikin gidan. Larba ce ta fito daga cikin ɗaki ta ce, "Don uwa ki sai yanzu kika dawo?" Jawahir ta ce, "Na tadda layi ne a wurin shi yasa." Larba ta ce, "Layi don ubanki famfo ne?" Jawahir ta yi shiru sannan ta ce, "Ta kama mata sai ta sauke." Larba ta ce, "Idan sai na kama miki, za ki kwana da shi a haka a kanki." Sadiq kuwa yana fita daga gidan Inna gidan shi ya nufa. Yana zuwa kayan Jawahir ya cire a cikin motar ya kai ɗakin shi ya ajiye. Sannan ya ɗauki motar shi ya maida gidan Inna. Ya ci abincin rana sannan ya bar gidan. Jawahir kuwa da tulun saman kanta haka ta fara kacaniyar saukewa. Sai ta jingina da bango, ta yi nan, ta yi can, tana ta ƙoƙarin ta sauke amma ta kasa. Saboda haka tana cikin haka aka yi rashin sa'a. Tulun ya faɗi ƙasa, ji kake pus ya fashe. Da gudu Laraba ta fito daga cikin ɗakinta. Ganin tulun ta ƙasa wanwar. Ai kuwa ta fara zuba wa Jawahir uwar zagi. Jawahir ta ce, "To ai na ce ki sauke ni, baki sauke ni ba, ni kuma na gaji." Ta ce, "Wato da gangan kika fasa min tulu kenan." Jawahir ta ce, "Dama ana yin abu da son rai ne?" Larba ta ce, "To kin jawa kanki, yau babu ke babu abinci, wallahi sai dai ki kwana da yunwa." Jawahir bata yi magana ba, ta wuce ta je ta samu wuri ta zauna. Haka Larba ta kare masifanta da bala'inta, amma Jawahir bata sake kallon inda take ba. To ba nan gizo ke sakar ba, da daddare Jawahir ta kasa bacci. Dan ɗakin guda biyu ne, ɗayan na baba, ɗaya na Larba. Amma da Jawahir ta shiga ɗakin, kora ta ta ce mata, wallahi ba ta kwana mata a cikin ɗaki ba, tunda har ta fasa mata tulu. Jawahir tana ji tana gani, Larba ta koro ta waje. Ga masifar sanyi, ga babu abun kwanciya. Gashi kuma babu abun da ta shimfiɗa ta kwanta a kai. Bare kuma ta lulluɓe jikinta. Ga yunwa yana damunta. Azaba 10 da 20 su suka damu Jawahir. Kayan da su riƙe bata ta ɗauko. Tana ɗaukowa ta shimfiɗa doguwar riga a ƙasa, sannan ta samu hijabinta ta lulluɓa. Wasu hawaye masu zafin bala'i ne suka gangaro daga idanunta. Abin da ta fara tunawa shine, jiya kamar yanzun nan, tana nan ta haye saman gadon Inna, ta lulluɓa da bargonta mai laushi. Ta goge hawayenta sannan ta ci gaba da tunanin rayuwa daban-daban. Hakika duk wanda bai ji bari ba, lalle yana tare da masifar rayuwa. Duk rashin jin bari shine ya kai ta ga haka. Da ta yi haƙuri ta gyara halinta da ta zauna da kowa lafiya. Kuɗin da ke gare ta a account shi ta fara tunawa. San ta goge hawayenta. Ga ta dai a duniya amma ba su mata amfanin komai ba. Ta kuntata wasu domin ta gyara rayuwanta. Amma Allah ya hana ta jin daɗin. Wani tunani ne ya sake zuwa mata. Lokaci da ta sake fashewa da wani irin kuka sosai. Wato da mutuwa ta yi, yanzu haka za ta tafi ta bar kuɗaɗenta? Sai ta samu azaba mai tarin yawa a wurin Allah. Wanda suka ci sun ci halak. Ajiyan zuciya ta yi san ta ce, "Ya zama dole in gudu daga cikin gidan nan, in je in biya mutane hakkinsu ko na samu tsira. Saboda babu abin da yake hana zaman lafiya da ganin masifu sai cin hakkin mutane da na yi." Tashi ta yi ta je ta yi alwala, ta kama sallah, wanda ita ma bata san dalilin yin sallar nata ba. Ga dai kuɗi ta damfari mutane, amma Allah ya hana mata cin su. Har gari ya waye, Jawahir bata daina sallah ba. Haka baba ya wuce ta ya je masallaci, ya dawo Jawahir sallah take. Haka ya wuce ya shige cikin ɗakinsa. Har hantsi ya fito Jawahir bata daina sallah ba. Baba da ya fito zai tafi kasuwa ya ce, "Wai ke sallah ba ta ƙarewa ne?" Kamar jira Jawahir take baba ya yi magana ta ɓarke da kuka. Baba ya ce, "Lafiya?" Larba ce ta fito daga cikin ɗakin tana cewa, "Wai har lafiya kake tambayanta?"
Ka wani zo ka tasa ta a gaba sai kallon ta kake yi? Da Allah tashi ka je inda zaka je. Haka baba ya miƙe simi-simi ya fice daga cikin gidan. Laraba ta kalli Jawahir ta ce, "Wannan kayan fa?" Cikin kuka Jawahir ta ce, "Nawa ne." Laraba ta ce, "Kawo su nan munafuka." Tattara kayan ta yi gaba ɗayansu ta kwashe su, sannan ta koma cikin ɗakinta. Jawahir tana wurin, ta haɗa kanta da gwiwa sai kuka take. Sadiq akan hanya suka yi sallan asuba. Sun tinkari Abuja haikan da yake jirgin ƙarfe 10 za su bi. Netherlands zai je saboda akwai abin da zai kai shi. Sati ɗaya zai yi sannan ya dawo. Kwanan Jawahir 4 a ƙauye sai fuskantar azaba take iri-iri. Babu cimar kirki sai ukuba da masifa kala-kala, sai tsangwama da Jawahir take sha. Jawahir dai yanzu har kiwo take zuwa. Gaba ɗaya ta firgice, idan ka ganta ka rantse ta yi shekara. Dan Larba ba ta sauƙaƙa mata ko kaɗan. Yau an tashi da wani irin gagarumin tashin hankali a gidan Alhaji. Wato Alhaji da Jawahir take son aiki a kamfanin shi. Wanda suka yi faɗa ta ce sai ta ga ƙarshen sa. To yau haka ba wanda ya san ko su waye ne, suka je har gidan shi suka yi mishi yankan rago. Kuma ya ce musu in kuɗi suke buƙata zai ba su. Suka ce masa ba sa bukatan kuɗi ko wani abu, rayuwarsu kawai suke buƙata. Don haka suka daddatsa Alhaji, suka yi mishi gunduwa-gunduwa kamar kifi. To gidan da ya cika kowa da abin da yake cewa. Wani babban ɗan shi ne ‘yan sanda suke tambaya, ko Alhaji yana da wasu abokan hamayya? Ya ce masa shi dai mutum ɗaya ne ya sani. Ya faɗa mishi wani abokin shi. Haka dai aka yi ta tambaya tare da ci gaba da bincike. Wani ƙanin Alhaji ne ya ce, to duk wanda aka san yana da matsala da Alhaji, a je a kama shi. Idan an kamo su, bincike zai nuna ko waye ne. Haka aka ci gaba da yin bincike. Abokan aikin Alhaji ne suka ce, akwai wata yarinya wanda a gaban shi ta faɗa mishi cewa sai ta ga ƙarshen shi, kuma ta ce masa ita ce ajalinsa. Aka ce to a bari, sai a masa sutura tukunna sai a san abin yi. Haka dai aka shirya Alhaji aka kai shi makwancinsa kamar yadda addini ya tanada. Bayan an dawo daga jana'iza, 'yan sanda suka fara kame duk wanda aka san suna da matsala da Alhaji domin yin bincike. Idan an gano mai laifi sai a hukunta shi. Motar 'yan sanda ce a ƙofar gidansu Jawahir. Yaro aka aika ya yi sallama da mai gidan. Bayan wani lokaci ya dawo ya ce, an ce baya nan. Aka ce koma ka ce Jawahir ta zo. Ya dawo ya ce, an ce ba ta nan. Inna ganin aikin ya yi yawa ya saka ta fitowa da kanta. Ganin 'yan sanda a tsaye sa gaban ta faɗuwa ta fara tambaya. Lafiya? Suka ce suna neman Jawahir ne. Inna ta ce, me ta yi ne? Suka koro mata bayani tare da cewa bincike ne za su yi. Inna ta ce, ba ta nan ta je ƙauye. Wani ya ce, wato ta san laifin da ta yi shi yasa ta gudu ko? Suna nan suna magana baba ya zo. Dan an faɗa mishi akwai 'yan sanda a ƙofar gidan shi. Shi ne dalilin da ya sa ya taho da sauri. Tsanantawa suka yi sosai. Baba ya ce, a je a taho da Jawahir. Inna ta ce, babu wanda zai je ya kama Jawahir ya ɓata mata suna tunda bata yi ba. Jawahir ba ta kisan kai, don haka su je can su nemo wanda ya kashe shi amma ba Jawahir ba. Abin dai tun ana yi a hankali har ya koma bala'i bala'i. Ganin za a tara musu jama'a ya saka baba shigar motar suka nufi ƙauye domin ɗauko Jawahir. Suna tafiya ina ta tuƙe a wurin ta fara kuka tana cewa, Malam da kai za a je? A tona wa ɗaya ‘yar uwata asiri? Kuka ina take yi sosai, da sauri ta miƙe ta nufi cikin gida. Da sauri ta shiga ɗakinta, wayar ta ɗauka ta fara kiran Sadiq. Tana yi tana kuka. Sai kuka take yi amma wayan Sadiq ba ta tafiya. Haka ta haƙura ta daina kiran. Fitowa ta yi sanye da hijabinta ta yi ƙofan gida. Tana fita ƙofar gidan, gidan su Ja'far ta nufa, wato Honiji. Tana tsaye sai faman nokin take amma shiru. Haka ta gaji ta juyo gida, don bata san inda za ta nufa ba kuma. Tana dawowa gidan, wayar ta ɗauka ta ci gaba da aikin neman Sadiq. Su baba kuwa, bayan sun isa ƙauyen ne, baba da kanshi ya shiga gidan su Jawahir. Da sallama ya shiga, Laraba ta fito cikin masifa tare da kunduma zagi, tana tambayar, uban waye? Ganin baba yasa ta ce, wai dama kai ne? To maraba. Baba bai amsa ba ya ce, ina Jawahir? Laraba ta ce, Jawahir? Ai na kashe ta. Idanu baba ya zaro tare da tambayar ta, kin yi meye? Ta ce, ka san mutuwa? Baba ya ce, hakika na san ta amma har yanzu ban ɗanɗane ta ba, tunda har yanzu bata zo kaina ba. Laraba ta ce, to hakika yau dai Jawahir ta riga mu gidan gaskiya. Baba ya ce, tana ina ne? Nuna mishi inda wata tsohuwar rijiya take ta yi, tare da cewa tana cikin can. Da sauri baba ya nufi wurin rijiyar yana kiran Jawahir. Jawahir! Jawahir! Wayyo Allah da, tare da sakin kuka mai sauti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ihun da baba yake yi ne shine ya sanadiyar jawo hankalin mutane. Musamman ma mutanen da ke cikin gidan. Suka yo kan baba wanda yake ƙoƙarin fadawa cikin rijiya.
Mutane suka hau tambayar ba'asi. Cikin tashin hankali baba ya ce, "Jawahir ta mutu, tana cikin rijiyar nan." Wani mutumin ya ce, "Waye saka ta ne a ciki?" Larba da ke gefe ta ce, "Ni ce nan." Ta karasa magana tana zaro idanunta. Mutumin ya yi kanta tare da cewa, "Wai ke me yasa baki da imani ne? Ba an baki haƙuri bane ba?" Ta ce, "Ai ni bana ɗaukan kaddara, kuma idan har bata biya ni kuɗina ba, haka zan yayyana naman jikinta in babbaka shi da wuta." Wata mata ce ta shigo cikin gidan da gudu tare da 'yan sanda suna biye da ita a bayanta. Suna cewa, "A ina rijiyar take? Maza a samu wani ya shiga cikin ramin nan ya fito da ita." Mutumin da ya wa Larba magana shi ne ya shiga cikin rijiyar ya fito da Jawahir. Ana fito da ita, baba ya rungumi Jawahir. Yana wani irin kuka mai tada hankali kamar zai mutu. Ɗaya daga cikin 'yan sandan ne ya ce, "Malam, mu je." Baba ya saki Jawahir sannan ya miƙe tsaye. Cikin kuka ya ce, "Haƙiƙa yau, da Sadiq yana nan, da sai ya ga bayanki, da sai ya kashe ki kamar yadda kika kashe mishi 'yar uwa." Kallon 'yan sandan yayi sannan ya ce, "Kamar yadda ta kashe ta, ku je ita ma da ita sai an ga bayanta." Da gudu Larba ta yi wurin katuwar tukunyanta, wanda ta ɗaura a saman wuta. Tana jira ne dama ruwan ya tafasa, sai ta je ta juye shi akan Jawahir wanda take cikin rijiya. Tana zuwa ta ɗebo ruwan domin ta ƙona 'yan sandan. Wani ɗan sanda ne ya yi kanta tare da hambare ta gefe. Ruwan kuwa ya zube a jikinta. "Wayyo Allah, wayyo Allah, na lalace." Haka kawai Larba take ta cewa. Ganin ta ƙone ne ya sa ka ɗauki Jawahir suka bar gidan. Har yanzu baba kuka yake kamar ransa zai fita. Ita ko Larba tana can tana ta birgima. Babu wanda ya sake bi ta kanta. Cikin 'yan gidan nasu ne wani ya ce, "Larba, kin ga yadda ya ƙare miki ko? Haka za ki yi ta yi har ki gama lalacewa." Kowa na gidan haka ya wuce ta suka bar Larba a kwance cikin wahala, sai kuka kawai take yi. Su baba na isa asibiti aka wuce da Jawahir. Bayan an kai ta, 'yan sanda suka ce lalle a duba musu domin a tabbatar musu idan ta mutu. Don mace ce mai hatsarin gaske. Bayan 'yan gwaje-gwaje, likitoci suka tabbatar musu cewa tana da rai amma tana cikin mawuyacin hali. Bayan an bawa Jawahir gado ne suka shaida baba ya tafi gida. Idan Jawahir ta farfaɗo suka gama binciken su za su dawo da ita. Baba ya ce, "Kai, babu inda zan je. Ina hauka ne zan tafi in barku da ɗiyata? Don haka duk abin da za ku yi, ku yi shi a gabana." Haka nan aka ci gaba da bawa Jawahir agaji. Baba kuma yana gefe na kallon ikon Allah. Haka inna ta gaji da kiran wayan Sadiq ta haƙura, kuma ga baba bai dawo ba. Hankalinta gaba ɗaya ya tashi, ta rasa me mafita. Sai ya dare sosai sannan baba ya zo gidan, ya faɗa mata hal da Jawahir take ciki. Don haka baba ya gaya mata akan ta je asibitin ta zauna a wurin Jawahir sai ta kwana mata. To haka inna ta shirya ta tafi, don ciwon ya mace sai ya mace. Inna ta tafi, baba kuma ya zauna a gida. Kwanan Jawahir 2 a asibiti, ga 'yan sanda suna gadinta. Inna kuma tana bata kulawa sosai. Jawahir tana samun sauƙi. Tun a ranar da ta farko, 'yan sandan nan suka yi kanta, suka fara mata tambayoyi game da kisan Alhaji. Jawahir sai ta bi su da idanu, amma ba ta magana. Don bata ma san inda maganar ta dosa ba. Haka suka yi ta wa Jawahir magana, amma ba ta iya cewa komai. Inna tana kula da Jawahir sosai, amma bata san abin da ya sa Larba ta yi wa Jawahir haka ba. Kuma tana son ta san dalilin haka. Ga 'yan sanda suna ta faman tsaronta, kamar wata kwamishiniya. Haka dai Jawahir ta ci gaba da jinyarta, ta da na sanin halinta. Kuma ta ce ta bari, to me yasa ba za a bata ta zauna lafiya ba? Tana zaune ta yi jigum sai hawaye da ke zubo mata daga idanunta. Ko me take tunani kuma oho. Su kuma 'yan sanda ganin Jawahir ta samu sauƙi ya saka suka tattara suka tafi da ita ofis ɗinsu domin gabatar da bincike. Suna zuwa ba ɓata lokaci aka fara bincike. Amma ta yi shiru ta ƙi ta yi magana. Ganin ba ta yi magana ba, yasa aka ce a saka ta a sel a rufe ta. Haka aka yi kuwa, suka ɗauke ta niki-niki suka yi ciki da ita. Amma Jawahir ba ta ce komai ba. Inna kuma tana komawa gida ta sanar da baba an tafi da Jawahir. Baba ya ce, "To Allah ya sauwaƙe, Ubangiji ya shiryar da ita." Dan su dai ba su da mafita, kuma ba su da wasu hanyar da za su fito da ita. Dama ita ce ‘yar neman a san da ita, kuma tana can an rufe. Larba kuwa tana can tana da ɗan jin sauƙi, kuma ta ɗauki alƙawarin idan ta warke sai ta je har birni ta caccaka rayuwar wannan ɗan sandan wanda ya ƙona ta. Watan Jawahir 2 a magargama, ta rame ta yi baƙi ƙirin, dole idan ka ganta sai ta baka tausayi. Babbar matsalar da su ina suke fuskanta idan sun je ba a bari su ga Jawahir. Hankalinsu gaba ɗaya ya tashi sosai, duk sun koma wasu kalan ban tausayi su ma. Inna ce zaune a tsakiyar gida ta yi zugum, tunanin Jawahir kawai take yi, kuma tana mamakin babanta da har yanzu bai biyo ya ji lafiya ba. Tana cikin wannan tunanin ta ji maganar Sadiq yana cewa, "Lafiya inna?" Da sauri ta ɗago da kanta tana kallon inda maganar yake fitowa. Tana ganin shi ta ce, "Sai yau ka ga daman dawowa? Kuma saboda tsaban wulakanci ka kama ka rufe wayoyinka?
To lalle ya yi maka kyau. Sadiq ya matso kusa da Inna ya zauna sannan ya ce, "Me ne?" Inna ta ce, "Ka ɗauki Jawahir, ka ji ka kai ta ƙauye, kuma ka ce kwana 10 za ka yi. Gashi nan yau watan ka 2. To gashi yanzu an kama ta wata 1 kenan da sati 2, tana can an garkame ta." Hawaye ne suka zubo daga idanun Inna, sannan ta ce, "Kuma saboda wulakanci, ubanta ko ya biyo baya ji lafiya? Tunda dai ya san da 'yan sanda ne aka je ɗaukar ta." To masu sauraro, a nan zan dakata. Ga dai Jawahir nan, ta leƙa ta dawo. Maganan dai tana kan tabbata, wanda bai ji barin ba kuwa zai ji hoho. Tana nan dai tana ta jin hohon ga dukkan alamu. Domin jin yana za ta kaya tsakaninsu, sai mu tara a gobe da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allah. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.